Bayan shekaru 3 da aka kwashe ana aikin sabuntawa da kuma faɗaɗa gandarin Birnin Konni da ke cikin jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, a yanzu haka manoman yankin kimanin 5,000 sun fara gudanar da ayyukan noma a wannan gandarin. Gwamnatin Amurka ce a ƙarƙashin tsarin Millennium Challenge Account ta bayar da tallafin kimanin dala miliyan 30 don inganta gandarin, a wani mataki na yaƙi da talauci ga mata da matasa da kuma samun wadatar abinci. Yusufu Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoto daga birnin Yamai.
Ayyukan sake raya gandarin na Birnin Konni da aka kwashe tsawon shekaru 3 ana gudanar da su na daga cikin jerin ayyukan kyautata rayuwar al'ummar Nijar da gwamnatin Amurka ta tsara, waɗanda suka haɗa da kiwon lafiya da bunƙasa ilimi da wadatar abinci da gina hanyoyi da tabbatar da tsaro da dai sauransu, waɗanda jimillar kuɗinsu ta kai kusan miliyan 450 na dalar Amurka. Daga cikin waɗannan kuɗaɗen ne aka keɓe kimanin miliyan 18,000 na saifa, wato kimanin miliyan 30 na dalar Amurka, domin gudanar da ayyukan sake raya gandarin na Birnin Konni, wanda ya kwashe kusan shekaru 45 da ginawa, da kuma ya kwashe shekaru da dama yana fama da wasu matsaloli da ke kawo wa manoman yankin cikas.
Da gandari ne wanda matsalolin shi ya mai yawa, mu dai ga lokacin nan cooperative ba ta iya gyaran shi. Amma a halin yanzu da Allah sa sun ka gyara shi, yanzu kan sai a ci alhamdulillah. Kuma kana ganin irin shekara ta bana dai ga wanda aka gani dai, in Allah ya so ya yarda, manoma sai sun dara dare da Allah.
To ko waɗanne mahimman ayyuka ne aka gudanar a wannan gandarin? Dokta Manzo Abubakar masanin harkokin noma ne a jamhuriyar Nijar.
A gandari ne wanda yake an tare ruwa ne a kaman guraren duwatsuna, guraren da ruwa yake taruwa, kuma ruwan nan shi da kanshi ke tahowa. In ruwa ya taho sannu a hankali, shi da kanshi ne ke sauka. Kenan ba kaɗa shi ba ne ake, ba sai an sa wani ƙarhi ba, ko na ƙarhin wuta ko ƙarhin wani inji famfo haka wanda zai ja. Babu wata asara da ake yi bisa kan wannan abun da zai ja wannan ruwan.
A yanzu haka dai mazauna garuruwa 12 na Birnin Konni da ke tarayya da wannan gandarin sun fara tunanin yadda za su tunkari noman raninsu na farko bayan kammala ayyukan sake raya gandaren.
Gandari ko ya yi abinci, sai mu ce ruwa ne wanda ya zan Allah ya riga ya sabkasa abi ne. Amma in ya zan aka ce noman rani na, muna dibin mozagi ta sako ruwa mu zo mu yi aikin rani.
Mahimman dai abubuwan da ake nomawa a wannan gandarin sun haɗa da gero da masara da dawa da wake da dai sauransu a noman damina. Sannan a noman rani ana noma abubuwan da suka haɗa da tumatiri da karas da albasa da zogale da dai sauransu. To sai dai a cewar Juba Banya, shugaban ƙungiyar mazauna karkara, muddin ana son a ci moriyar wannan gandarin, to ya kamata hukumomin jamhuriyar Nijar da dukkanin masu ruwa da tsaki a tafiyar da ayyukan wannan gandarin su kiyaye ƙa'idodin da aka gindiya kafin baiwa manoma damar fara aiki.
Ƙa'ida na fari shine ya kamata Niger ya kula da tattalin ayyuka da an kai. Shi yasa an ka kafa kwamiti waɗanda zai kula da wannan aiki. Na biyu, mazamnan karkara da a wannan yanke su ma sai da an ka tsara su, an ka tsara manoman, an ka tsara macayan, an ka tsara masu kama kihi. Don waɗannan duka ayyuka ne waɗanda ana yi a wannan wuri don su samu su yi unhwani, kuma sannan ba da unhwani ɗin a yi tattali. Yanzu abin da an ka sa gaba, a yi unhwani kuma a yi tattali.
Ko bayan ayyukan sake raye wannan gandarin, tsarin na ƙasar Amurka MCA, wato Millennium Challenge Account, reshen jamhuriyar Nijar ya kuma baiwa manoman Birnin Konni kimanin 14,000 horo game da hanyoyin da za su bi domin inganta nomansu na damina da ma na rani. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.